Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanku da haraka, barkanku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi mai kawo muku labaran duniya ta ƙwallon ƙafa akan wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Yau dai mun kawo muku zafafan labaran duniyar ƙwallon ƙafa da zafi-zafin su, amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kanun labaran. Casemiro na son komawa Manchester United, in ji Ancelotti. Chelsea kuwa na bincike kan nuna wariyar da aka yi wa Son. Shi kuwa Cristiano Ronaldo na son barin United, to amma ina zai koma? Duk dai a cikin labaran namu za ku ji dalilin Casemiro na son zuwa Man United. Yannick Carrasco kuwa zai koma Manchester United. Inda ita kuma Borussia Dortmund ta bayyana wato ba ta sha'awar ɗaukar Cristiano Ronaldo. Shi kuwa Edinson Cavani na dab da shiga ƙungiyar La Liga. Masu kallon ma daidai wannan lokaci, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da wannan labarin namu. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta muku, dakata ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma ya mana subscribe, a danna alamar like akan wannan bidiyo namu, sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga da cikakken rahoton nan. Casemiro na son koma United, in ji Ancelotti. Kocin ɗin Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya ce ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Casemiro na son wato barin ƙungiyar zuwa Manchester United. Wani ciniki da aka yi wato da ake sa ran zai kai fan miliyan 59.2, kwantaragin to kwatankwacin euro miliyan 70. Ana samun ci gaba da tattaunawa kuma United na da kyakkyawan wato fatan cewa cinikin zai yiwu nan da 'yan kwanaki kalilan. Dan wasan Brazil ɗin mai shekaru 30 ya yi atisaye da Madrid a ranar Juma'a. Ana ci gaba da tattaunawa a halin yanzu. Har yanzu kuma ɗan wasanmu ne, amma yana son tafiya, in ji Carlo Ancelotti. Na tattauna da shi kan abin da ya yi a matsayinsa na Casemiro, dole wato mu girmama abin da yake so. Kocin ɗan ƙasar Italiya ya ce Casemiro na son sauya sheƙa kuma mun fahimci hakan. Ina zaton bai kamata mu daƙile shi ba. Asalin kuɗin da United za ta biya kan ɗan wasan bai fi euro miliyan 60 ba, amma akwai ƙarin wato miliyan 10 na sauran tsarabe-tsarabe. Ɗan wasan ya koma Real Madrid ne a shekara ta 2013, ya ci La Liga uku, ya kuma lashe Champions League biyar. United wato da ke ƙasan teburin Premier za ta karɓi bakuncin Liverpool a ranar Litinin. Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauran labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kada a manta a danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Chelsea kuwa na bincike kan nuna wariyar da aka yi wa Son. Chelsea ta ce za ta ɗauki mataki wato ba sani ba sabo game da binciken da take yi na nuna wariyar da ake yi wa ɗan wasan gaban Tottenham Son Heung-min a Stamford Bridge. Wannan lamari ya faru ne lokacin da Son ya je buga kwana a minti na 45 wato na biyu na wasan wanda aka tashi 2-2 a Premier League. A baya ƙungiyar wato ta taɓa haramtawa wasu magoya bayan ta shiga wato kallon wasanta na har abada saboda irin wannan laifi na nuna wariya. Cikin wata sanarwa da Chelsea ta ce ba za ta yarda da nuna ɗabi'ar nuna wariya ba. Sanarwar ta ƙara da cewa Chelsea ba za ta jurewa cin zarafin abokan wasanta ba ko nuna musu wariyar ba, sai dai akwai wasu bara gurbi da ke kiran kansu magoya bayan Chelsea da ke da irin wannan ɗabi'un, wanda kuma abin kunya ne ga ƙungiyar wato da kocinta da 'yan wasanta da ma'aikatanta har ma da magoya bayanta na gaskiya. Muna bincike kan wannan lamari kuma idan aka gano waɗanda suka yi wato wannan, ba za su fuskanci tsatsauran hukunci daga ƙungiyar. Ba za mu taɓa amincewa da wato wariyar launin fata ba a Chelsea ko kuma Kamaru.
Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Ronaldo na son barin United, to amma ina zai koma? Duk da cewar Cristiano Ronaldo na son barin Manchester United a wannan kaka, amma ƙalubale da yake fuskanta shine ba shi da kulob ɗin zuwa, kamar yadda wato masu sharhi suka bayyana wa BBC. Julius Leon da Guillem Balague da kuma wato Rafat Honika sun amince cewa ɗan wasan gaba na son barin wannan ƙungiya domin bai taɓa ɓoye komai kan hakan ba. So yake ya bar Old Trafford domin ya samu damar buga Champions League. United ita ma ta nuna rashin ɗaukar abin da zafi kan ɗan wasan mai shekaru 37, cewa da ya musanta inda zai tafi za ta ƙyale shi. Balague kuma ya shaidawa manema labarai cewa Ronaldo na da dalilai masu yawa a barin United. Ronaldo, wanda ya koma United a watan Agustan shekara ta 2021, kai tsaye ya nuna ƙin amincewar da salon wasan kocin wato riƙon ƙwaryar Lukace Rangnick, wanda ya maye gurbin Ole Gunnar Solskjaer da aka kora a watan Disamban bara. Ya kuma wato kasance cikin yanayin rashin jin daɗi tun lokacin da sabon kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya zo. Balague ya ce tun a baya wato Rangnick ya nuna a kori Ronaldo, don haka ba wani abin mamaki ba ne don ya zo ya nuna son tafiya, in ji shi. Simeone na son Ronaldo amma baya da wurin shi. Atletico Madrid da Sporting Lisbon da kuma Borussia Dortmund sun nuna sha'awarsu kan ɗan wasan da ya lashe wato kyautar Ballon d'Or sau biyar, amma babu wadda ta nuna buƙatar hakan a hukumance. Yana so ya ci gaba da taka leda har sai ya kai wato shekaru 41, in ji Balague, wanda ya ƙara da cewa ya kamata wani ya shaidawa Ronaldo cewa wanda yake bara ba shi da wato zaɓin abin da za a ba shi. Ba zai iya zaɓen abin da yake son tafiya ba a yanzu, domin ba irin Ronaldo da aka sani ba ne shekarun baya. Simeone na son kai shi Atletico Madrid, amma na tabbata babu wurin da zai riƙa sanya shi, kuma magoya bayan ba sa son shi, in ji Balague. Ronaldo ne ɗan wasan da ya fi kowa ɗaukar kuɗi a Premier League. Maganar albashinsa ita ke zama koma baya ga ƙungiyoyi masu yawa. Lawrence ya yi tambaya cewa ta yaya ɗan wasan da ya kafa tarihi a Real Madrid ya zama shi ne mafi kowa cin ƙwallaye a ƙungiyoyin da ƙwallon ƙafa 451 a wasa 438 da ya buga yake son komawa babbar abokiyar hamayya a birni guda. Abin na ɗaure kai don kaiwa ka ci ƙwallo da ba su kai sun kawo a Champions League, sai ka nemi wato guzuri abinka ya baya, in ji Lawrence. Kar a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labaran namu na yau za ku ji dalilin da ya sa wato Casemiro ke son zuwa Manchester United. Shi kuma Yannick Carrasco shi ma yana so ya taka leda a Manchester United. Dalilin Casemiro na son zuwa Manchester United, Yannick Carrasco zai koma Manchester United. Manchester United na da Yannick Carrasco a cikin jerin sunayen 'yan wasan da za su iya siya a gurbin 'yan wasan gaba. Za a ba shi damar wato barin Atletico Madrid kan fam miliyan 25.5, kuma an fahimci cewa wato babban abin da ƙungiyar take nema kenan. Tuni 'yan wasan Real Madrid na Brazil wato Rodrygo da Vinicius Jr suka san Casemiro ya amince da tayin wato Manchester United. Marseille na matsa ƙaimi wajen ɗaukar Eric Bailly daga Manchester United a matsayin aro na tsawon kaka tare da zaɓin siya. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Dortmund ba ta sha'awar Cristiano Ronaldo, Edinson Cavani na dab da shiga La Liga. Dortmund ba ta sha'awar Cristiano Ronaldo, kulob ɗin tana tunanin ya yi tsufa kuma ba za ta iya mai da shi ɗan wasa da ya fi karɓar albashi ba.
Wanda Marco Reus ne ya fi, yana karɓar Euro miliyan 12 a shekara. Suna kuma son wato ba da gurbi ga Youssoufa Moukoko da Anthony Modeste. Edinson Cavani yana dab da shiga Villarreal. West Ham da Chelsea sun dawo tattaunawa kan Emerson. An kuma cimma yarjejeniya, kuma ana ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasan. Dukkan ɓangarorin suna fatan za a yi cimma daidaito. Coach Xavi ya shaidawa Sergio Dest cewa ya kamata ya bar Barcelona domin neman buga wasannin wato ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kar dai a manta a danna alamar subscribe, a nan na ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ya subscribe, a danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, da fatan kuma an ji daɗin kasancewa da labaranmu na yau. Saboda a koda yaushe mun fi son mu kawo muku abin da zai daidai da ra'ayinku. Sannan muna so ku riƙa yin comment da kuma liking ɗin bidiyon mu, saboda haka ne zai tabbatar mana cewa kuna bi da mu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.